Ita wannan muƙabalar menene ya ta ƙunsa?
Yawwa, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wato ita wannan muƙabala wato magana ce akan tauhidi kuma shirka. To a cikin wannan rayuwa ta addinin musulunci akwai gurɓatattun malamai wanda suke so ko zance su yi wa manzon Allah ƙarya. Sai aka samu wani hadisi wanda shine hadisin Jabir. Wannan hadisi abin da ya kunsa a taƙaice, dan kan ce karanta shi duka zai ja lokaci. Abin da ya kunsa shine ina nuna cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya halicce shi ne da haskensa, ma'ana Allah ne ya gutsura haskensa sai ya yi annabi. Shi kuma annabi sai aka dinga gutsura wannan hasken ana yin sauran halittu. Har mutanen da ke gani da ni kaina da kai, wai an gutsura hasken annabi ne an yi mu. Wannan abu ne mai matuƙar wato girma a sanar da al'umma ƙarya ne, kamar yadda malaman hadisi da suka ƙaryata shi. Kai asali ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaryata shi a Qur'ani. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka'idarsa a maganar manzon Allah bai taɓa ƙaryata maganar Allah ba. Za ga maganar Allah, maganar annabi tana biyayya ga maganar Allah kuma tana gaskata ta. Ma'ana da hadisi da zama hadisi ne ingantacce, ya ina gaskata maganganun Ubangiji ne, ba yana ƙaryata su ba. Da haka malamai tuni sun yi bayani wannan hadisi maudu'i ne. Kamar aka ce maudu'i, kamar hadisi ne tatsuniya, ƙirƙira ne. Laisa lahu isnadun yu'tamadu alai. Haka Imamu Suyuti ya faɗa. Yace hadisi ne wanda ba shi da wani isnadi da ake dogaro da shi. Shi hadisi dole ana so a ji daga ina ya fito, har ma a ce daga annabi, kafin a ce daga annabi, suwaye da suwaye da suwaye da suwaye suka karɓo shi. To wannan hadisi ya rasa wannan. Kuma kai tsaye a ƙarshe shi wannan hadisi shi ne ke bawa duk mutanen da masu cewa komai Allah ne, to da wannan suka dogara. Bayan da za a yi Ubangiji subhanahu wata'ala ko annabin Allah da kansa wanda shi ya kafa tauhidin nan da izinin Allah, kuma ya zo ya ba da wani abu da za a dinga cewa wannan tauhidin ga abin da ke ruguje shi, kuma a cewa shi ya faɗe shi. Da haka wannan hadisi masu aƙidar komai Allah ba su da makafa, ba su da hujja sai wannan hadisi. Wannan hujja kuma Qur'ani ya rubuce ta. Suratul Zukhruf aya ta 14, Allah cewa yi: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Sadaqallahu alazim. Ma'ana Allah ya ce wasu daga cikin Banu Isra'ila sun yi wa Allah, sun ce Allah yana da juz'i. Sai Allah ya ce wannan mutane da suke wannan, duk mutumin da yake cewa Allah yana da juz'i, sai ce innal insana, hakika mutum, lakafurun mubin, hakika yana kan kafirci mabayyani. Sai muka ga ya kamata mu tsamo al'umma, mu ceto su, a fito da wannan zance, tunda da a ce ba a aiki da hadisin to sai mu shiru. Sai ya zama na musamman sha'irai in za su yi waƙa sai su riƙa saka wannan abun cikin waƙa, sai ka ga kana gida sai ka ji yaro yana shirka, baka san shirka yake ba. Da aka bayyana wannan sai ƙara gyara mutane tauhidinsu, su ƙara kusantar Allah, su samu shiga aljanna. Domin duk kyawun aikin ɗan adam in ya je wa Allah da ɗan gutsire kaɗan na shirka, to wallahi ba zai shiga aljanna ba, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce shi yana gafartawa duk sauran zunubai ga wanda iso, amma baya gafarta wanda ya mutu yana shirka. A shi kaga wannan abun rahama ce, taimako ne ga al'ummar musulmai dan su farka su je wa Allah wankakku musulmai wato na ƙwarai. Wannan shine dalilin zaman muƙabalar. Shi kansa wanda aka tattauna da shi ya fahimci wannan ya gyara. Su kuma masu saurare, duk wanda ke kan wancan aƙida mara kyau shi ma ya sauka ya gyara. Wannan shine dalili.
Yaya muhawarar ta kasance?